Sarauniyar duka jam'iyyu, mu ɗauke ta saboda za ta goya mu marayu. Ruwa ce daga Rabbana, mu kurɓe ta mu rayu. Abin alfaharin ƙasar mu, kowa ya riƙe ta.
Atiku ya ce ba mu yi wa kanmu adalci ba a matsayinmu na 'yan Najeriya da ke son ganin zaman lafiya da kwanciyar hankali ya samu a ƙasar nan, muddin muka yi shiru game da abubuwa marasa daɗi da ke ci gaba da faruwa a sassa da dama. Abin tashin hankali ne matuƙa yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da sanya razani da fargaba a zukatan 'yan Najeriya, waɗanda a yanzu wanda ke kan hanya ko cikin gida ko makaranta ba shi da tabbacin tsaro a inda yake. Muna tsaka da fargaba da alhinin satar yara 'yan makaranta a jihar Neja wanda ake ƙoƙarin kuɓutarwa, sai gashi kuma mun wayi gari da samun labarin sace wasu ɗalibai mata har guda 300 a makarantar sakandare da ke ƙaramar hukumar Marafa a jihar Zamfara. Atiku ya ce lokaci ya yi da za mu kawar da batun siyasa ko ɗora laifi kan wani, mu tunkari wannan ƙalubale da ke neman hallaka mu muna cikin gidajenmu. Wannan al'amari da ke faruwa babbar barazana ce ga ɓangaren ilimi a Najeriya, domin ana jefa fargaba a tsakanin iyayen yara. Wannan ba batu ne na siyasa ba, ba batu ne na ɓangaranci ba, a'a, batu ne na makomar ilimin ƙasa da tsaron al'ummarta. Atiku ya ƙara da cewa ina amfani da wannan dama wajen addu'ar Allah ya kuɓutar mana da waɗannan yara da sauran waɗanda ke hannun 'yan ta'adda cikin ƙoshin lafiya. Ina addu'ar samun ƙwarin gwiwa da nasara ga jami'an tsaronmu, kada wannan ya sanya gwiwarsu ta yi sanyi. Sannan ina kira ga al'umma da su ci gaba da sanya idanu da kai rahoton duk wani abu da ba su amince da shi ba ga jami'an tsaro.
Najeriya, ku taso mu riƙe ta.
Da PDP kin zame itacen mu na daji, mutanen Najeriyar mu kowa ya dasa shi, Musa a gidajen mu maganin mai mana gashi, muna miki addu'ar mu.